Ga wani tambayan da wata yarinya ta yi, ta ce, "Why do some men feel intimidated by independent and successful women?" Me yasa maza suke tsoron matan da ba sa buƙatar maza, that is matan da suka zauna da ƙafafuwansu suka yi kuɗi, you understand? Matan da suka yi kuɗi suka zauna da ƙafafuwansu, me yasa maza suke tsoron irin wannan matan? To answer, jawab, answer. Maza ba sa tsoron, a taƙaice, maza ba sa tsoron irin wayannan matan. Maza abin da suke tsoro shine suna tsoron kar su aure su ya zama cewa za su musu ɗa'a, za su girmama su, za su musu biyayya. Shine abin da maza suke tsoro. Kun san shi ɗa namiji a rayuwan shi duk duniya ba abin da ya fi so kamar mace da take girmama shi, mace da take mutunta shi, mace da take ɗaukar shi da daraja, mace da take ba shi kimansa a matsayin shi na ɗa namiji. Wato macen da ta yarda cewa wannan shine jagoranta, wanda zai ce mata bari, yi, na yi, bari na bari. To a tunanin namiji shine duk macen da ya zama na cewa she is independent, ba ta buƙatar namiji, tana da kuɗi, she is ready made, she is successfully, tana da kuɗi, yana tunanin cewa yanzu wannan abun da take gadaran cewa tana da shin nan ba za ta yi biyayya ba, saboda tana tunanin cewa yanzu ta fi shi wani abu. Yana tunanin cewa ba za ta ba shi biyayya ba. Shi kuma ba kuɗin shi, ba kuɗinta yake dubawa ba. Ku fahimci namiji, namiji ba kuɗinta yake dubawa ba. Namiji abin da yake dubawa shine biyayya. Biyayya yake dubawa ba kuɗi ba. Ba damuwan shi. Duk namijin da kaga yake bin mace saboda kuɗinta ya aure ta ya zama mijin hajiya, to wannan ba namiji ba ne. Irin wannan ba ma sa shi a layin namiji. Wannan namiji ne lusarin namiji wanda yake da zuciya irin na mace, wanda baya da zuciyan tashi ya nema. Shi zuciyan shi mucaccen namiji ne. Muna kiran shi mata maza, amma ba ma kiran shi namiji. Shi namiji ko da ya fi kowa kuɗi, zai iya auren macen jahila wanda ba ta yi makaranta ba, amma za ta mishi biyayya. Shi as long as za ki mishi biyayya, za ki girmama shi, za ki ji maganar shi, za ki kawo mishi peace of mind, za ki kawo mishi kwanciyar hankali, ba za ki tada mishi hankali ba, za ki ji maganar shi. To shi abin da yake nema a gunki kenan. Kina da tarbiyya, kina da addini, kina jin maganar shi, kina girmama shi, ba kya musu da shi, ba kya faɗa da shi, bai da fargaban in ya je gida za ki tada mishi hankali. Baya tunanin cewa in ya je gida ya je ya samu ba kya nan, kin fita, kin je ina, kin je nan. Ba irin wannan ƴa mace namiji yake dubawa ba. Namiji yana duba ƴa mace mai jin maganar shi, ba ƴa macen da yau ta tafi ta je kasuwanci gari kaza, yau tana Lagos, gobe tana Saudi Arabia, jibi tana America. Ba irin wannan muke dubawa ba. Ba ruwansa da kuɗinki. Shi biyayya ne yake tunani. Za ki kawo mishi kwanciyar hankali, za ki ji maganar shi. Shi ne abin da namiji yake dubawa, amma mata da yawa ba su sani ba. Namiji baya tsoron mace ko ta kai matsayin shugaban ƙasa. Baya tsoro. Abin da yake tsoro shine rashin ladabi, rashin biyayya, rashin girmamawa. Shine abin da ɗa namiji yake tsoro a gun mace. Ba abin da yake tada wa namiji hankali shine macen da yake tare da ita, wanda ya yarda da ita har ya aure ta a matsayin mata, amma ba ta ba shi girma, ba ta ba shi daraja, ba ta mutunta shi, ba ta ganin kiman shi, ba ta jin maganar shi, tana fita inda ta ga dama, ba ta ba shi kwanciyar hankali, tana musu da shi. Kullum ya zama na cewa tana musu da shi, tana faɗa da shi. To shine tashin hankalin namiji. Ba kuɗinki ba. Amma maza da yawa, mata da yawa har yanzu ba su sani ba. Akwai abin da ba su fahimta ba. Abin da mata da yawa ba su fahimta ba shine su sun ɗauka cewa mu da zarar mace ta zama successfully, ta zama independent, tana da kuɗi, sai ya zama na cewa wai baya son ci gabana. Sai ka ji mace tana cewa yanzu baya son ci gabana, yana tunanin cewa yanzu ina da kuɗi, baya son ci gabana, kullum yana adawa da ni, yana so ya rushe. Shi namiji idan kin ga cewa kina so kin ɗauko hanya cewa kina neman kuɗi, ya zama na cewa kin samu kuɗi fiye da shi, namiji yana farin ciki da haka. Amma abin da namiji In kin ga namiji ya fara canja miki, abin da yake tsoro shine, tsoronsa shine, shin in kin samu wannan abun da kike nema, za ki mishi biyayya, za ki girmama shi, za ki ji maganar shi, za ki kawo mishi kwanciyar hankali? To abin da namiji yake tsoro kenan, yake shakka. Shi yasa za ki ga mace, za ki ga namiji yana against ɗin mata idan ta yi karatu sosai. Za ki ga yawanci matan da suka yi digiri, suka yi masters, ko da mutum ya yi digiri, za ka ga baya so ya aure ta. Ba wai baya so ba ne, ba wanda yake so a ce matan shi bata da ilimi. In fact, in za ki kai matsayin professor ma, duk wani namiji yake so. Shin idan kin zama kin yi ilimin, za ki yi biyayya, za ki ji maganar shi? Shin wannan ilimin za ki yi amfani da shi ki kawo mishi kwanciyar hankali? Ko za ki yi amfani da wannan ilimin ki ji cewa yanzu kanku ya zama ɗaya, ke ba za ki mishi biyayya ba saboda ke ma kina da digiri, yana da digiri, yana da ilimi, kina da ilimi, to me wani biyayya za ki ba shi? Yana ji yana da kuɗi, ke ma kina da kuɗi, ke ba za ki ba shi biyayya ba. To abin da muke tsoro kenan. Abin da muke shakka, abin da hankalinmu yake tashi a kan mata kenan. Hankalinmu yana matuƙar tashi, hankalinmu yana matuƙar mu ji mun, hankalinmu muna damuwa mu ga macen da muka yi mata komai a rayuwa, yanzu saboda ta yi karatu ko ta samu wani abun duniya, yanzu ba ta mana biyayya, ba ta girmama mu, ba ta jin maganarmu, tana faɗa da mu. To wannan shine abun tashin hankalinmu, rashin girmamawa wannan da za ki ba mu. Amma ba wai saboda matsayinki ba ko status naki ko kuɗinki shine muke tsoro. A'a, kowane mace namiji zai iya aure in dai za ki mishi biyayya, in dai za ki kawo mishi kwanciyar hankali, in dai za ki ji maganar shi, yi na yi, bari na bari. You understand? So mata, daga yau ku san cewa mu ba muna gaba da ku ba ne akan cewa abin da kuke so, abin da kuka zama ko wani abu. Kuma a zahiri, wannan a zahiri ne ma, ba bincike ma, a zahiri kuma bincike ya tabbatar da haka. Duk macen da ta yi kuɗi da yawa, tana kasuwanci, tana mu'amala da maza, ta je ko ta zama 'yar siyasa babba, ta zama 'yar siyasa ko ta yi kuɗi, yana da wahala ta zauna zaman aure ko kuma ta yi biyayya ta girmama mijinta, yana wahala. Amma ban ce gaba ɗaya ba, don ba za a taru a zama gaba ɗaya ba. Amma akwai masu yin haka. You understand? Akwai masu yin haka. You understand? Ko a addini ma an ce ka fi matanka abu uku. Ka fi ta ilimi, ka fi ta ƙarfi, sannan kuma ka fi ta dukiya. Ka fi ta dukiya. You understand? Ka fi ta ilimi, ka fi ta ƙarfi. A zahiri in mace ta fi ka wannan abun za ta nuna maka. In mace ta fi ka kuɗi, to yana wahala ta yi maka biyayya. Especially tana iya ɗaukan ɗawainiyan waƴansu abubuwan da yake faruwa a gida ko kayayyakin yara ko wani abubuwan da ya shafi gida, tana iya sa hannu ta sa dukiyanta a ciki. Yana wahala. Ba ma na ce duka ba, ban ce duka ba. Akwai matan da suke yin abu saboda Allah. Za ka ga tana yin abu har zuciyarta ne kuma ba ta da gori, kuma za ta girmama ka bayan ta yi maka haka, don na gan su. You understand? Akwai macen kuma da in tana maka duniya za ta sani, sannan kuma ba za ta yi maka biyayya ba. Haka ma mace in ta fi ka ilimi, in ka yi wasa wata rana sai ta ce maka jahili. You understand? So dole idan mace ta fi ka waƴansu abubuwa ka ne ka yi, in fact, let me tell you, virtually everything. Ka fi matan da kake tare da ita komai, ka fi ta ilimi, ka fi ta kuɗi, ka fi ta yawon duniya, ka fi ta everything. Ka zama versatile. Ba wani abun da za ta nuna maka cewa wanda kai ba ka sani ba. Duk wani abu da take tunanin cewa tana da shi, kai ka wuce wannan, kai ka yi nisa. In yawon duniya ne, kai ka fi ta. In wayewa ne, kai ka fi ta. Duk abun da ka sani, addini kana gabanta, boko kana gabanta, kuɗi kana gabanta, everything kana gabanta. To za ka ga cewa tana maka biyayya sau da ƙafa, tana jin maganarka, duk abun da kake so za ka yi maka. To ka fi ta waƴannan abubuwan ma ya aka ƙarasa balantana ta fi ka, saboda mutane ne masu rauni. Tunaninsu da tunaninmu akwai bambanci. Za ka ga mace ta kai shekara 40 zuwa 50, amma tunaninta da ɗan shekara 10 yaro namiji ba bambanci, ba marabin shi. In ta yi wani abu, za ka ga yaro ɗan shekara 10 abin da ya yi duk kusan ɗaya ne. Saboda su sai sun yanke hukunci kafin su yi tunani. Amma wannan maganan gaskiya ne. Ya kamata mata ku sani cewa mu ba ma shakka Ko kuma muna damuwa. Allah sa mu dace. Duk wanda ya kalli wannan videos ɗin, da Allah akwai YouTube channel ɗina, yana nan a ƙasan hotona, kawai shiga link ɗin sai ya danna min subscribe, ya yi.